اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. كراتمنا اللؤلؤ والمرجان. Yau ne za mu yi tsallan baɗaki, mun bar wancan hadisin, za mu shiga hadisi na 57. Hadisi Abdullahi Ibn Umar ibn Amrun, halla hadisi Abdullahi ibn Amrun qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Amru yake ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min akbaril kaba'ir, Annabi ya ce na daga cikin mafiya manya manyan zunubai an yal'ana rajulu walidayhi, mutum ya tsine wa iyayensa. Da wannan Annawawi a cikin sharhin Sahih Muslim juz'in sa na fari da kuma Az-Zahabi a cikin Al-Kaba'ir da Matal Usaimin a sharhin da yawa Kitabul Kaba'ir suke cewa kenan matakan zunubai a wajen dan adam matakai uku ne. Wasu malamai suna ganin ma matakai huɗu ne. Akwai akbarul kaba'ir kamar da ya zo hadisi inna min akbarul kaba'ir. Mun ji ɗaya a cikin manyan wanda suka fi girma. Kenan bayan manyan akwai VIPs, muna gane a cikin manyan wanda suka fi girma. Sannan sai a samu kaba'ir wanda su kuma su ne mataki na biyu. Sannan sai a samu saga'ir ƙanana. Wasu suka ce a huɗu ne. Akwai almubiqat wanda muka yi a baya, ijtanibu sab'a almubiqat. Su mubiqat suka ce almuhlikat sun fi akbarul kaba'ir. Sannan daga nan sai a zo akbarul kaba'ir, sannan daga nan sai a zo kaba'ir, daga nan sai a zo as-saga'ir. Haka wasu malamai suka rabe. Inna min akbaril kaba'ir an yal'ana rajulu walidayhi, mutun ya zagi iyayensa. An ce walid da sigar muzakkar, kaga amma uwa ai tafi daraja. Zagin uwa yafi zagin uba muni ai, saboda uwa tafi uba daraja a wajen ɗa. To amma me yasa sai aka walid, sai aka yi amfani da sigar muzakkar din? An gane? Aka yi tasniyar su saboda arijalu qawwamuna 'ala nisa taglibatul jinsain. Qila aka ce ya rasulullahi, ya manzo Allah, wa kaifa an rajul walidayhi, ta yaya mutum zai zagi iyayensa? To sai yake cewa an yal'ana rajul walidayhi. Qila ya rasulullahi, kaifa an rajul walidayhi, aka ce ya manzo Allah, ta yaya mutum zai zagi iyayensa? Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juzu na 10 shafi 592 yake cewa wannan tambayar da shi mai tambaya yayi, ya ga abun yana da matuƙar wahala ne a ce yaro zai tsine mahaifinsa, dan a tabu salim ya aba zalik, lafiyayyen hankali da lafiyar kwalwa tana kin haka din. Ba wani wadda za a ce hankalinsa lafiyayye ya ba shi damar da zai zo ya tsine ubansa ko ya tsine uwarsa. Mun gane kuwa? Hankali lafiyayye ai ya zai faɗa da wannan ai. A ce uba ya yaro ya zo ya ce baba Allah ya tsine maka. A ruwayar Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari ya kawo daga Ibrahim, Sa'ad ibn Ibrahim, cewa min akbaril kaba'ir. To wannan kaga abu ne da yake zai saba hankali. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya fahimci tambayar shi mai tambayar, Annabi sai ya gaya masa sababin yin abu daidai yake da kaya abu. Shi yasa manzo Allah ya ce a'a, dama na san zai yi wuya a ce yaro ya tsine ubansa, ni ma na san haka. Annabi sai ya ce subbu rajul abar rajuli. Abin da yake faruwa shine mutum ne zai zagi baban wani, fa yasubba abahu wa ummuhu, sai ya zama shi wanda ya zagi wani ya zagi uwarsa da ubansa. Idan yanzu na zo na zage ka ba karama ba, to daidai yake da ni na zagi uwata da ubana ne. An gane? Shi yasa malamai suka ce wannan yake tabbatar da abin nan ka'idar malikiya na saddi zara'a, kamar da Ibn Battal yake faɗa a cikin sharhin Sahih Sahih Bukhari, cewa wannan na daga cikin hujjojin malikiya na riƙe saddi zara'a. Idan ka san abu kaza zai jawo abu kaza, to kar kai wannan din ma, shi ka tare wannan dan kar wance ya faru. Shi yasa malamai suke da wata ka'ida, dukkan abin da ya kai ka zuwa ga aikata haram, ko da shi din ba haram ba ne, to shi ma ya zama haram kai a wajenka. Mun gane? Ma'ala ila muharramin fa huwa muharramin wa in kana ghayra muharramin. Ƙa'ida ce ta usuli. In har wannan abin ina yin shi zai kai ni ga haram, to yanzu misali tsakaninka da kanwarka, ai ku muharramai ne, ba laifi ku zo ku gaisa, ku gaisa da hannu. Malamai suka ce babu laifi ku gaisa, sista ina kwana, lafiya lau, brother, ku gaisa lafiya lafiya lafiya, ya gida ya gida. Idan wannan gaisawar yau da gobe shi dan zai rikita ma tunani wani abu ya faru, to wannan gaisawar da asali halal ce ta zama haram.
Mun gane? Idan saboda a toshe ƙofar gaba sai a kulle ƙofar farko. Sannan na daga cikin hujjojin su faɗin Allah madaukin sarki cikin suratul an'am aya ta 108, inda Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah. Kun kula? Allah ya ce ya ku sabon annabi, kada ku zagi wadda suke bauta wani kuma bayan Allah. In ku zage su ai daidai ne ai, saboda tsinanu ne ba. Amma idan ka zo ka ce masa ka zagi Lata, ka zagi Uzza, ka zagi Manata, shi kuma sai ce ka zagi Allah na, shi ma sai kalli sama sai dura Allah a shar. Mun gane wannan? Yanzu ka kai ka jawo ya zagi Allah. To yanzu wannan kai abin kaga wajen kai ba haram ba ne. Dan ka zagi Lata, ka zagi Uzza, ai ba haram ba ne ai, saboda gumaka ne an hada su da Allah kishiya. To amma idan wannan zai jawo su zagi Allah, to kai ka haƙura da nasu, kada ka zagi dan ka su zagi Allah. Imam al-Mawardi yake cewa da wannan hadisin ya wani istinbati, ya ce duk mutumin da ka san idan ka sayar masa yadin alhariri shi zai saka, to ka sayar masa yadin alharirin kai a wajen ka ya zama haram. Ai ya halatta ka siyar masa ya ba matarsa, ya halatta ka siyar ya siya kanwarsa, ya siyar ka siyar masa ya siya yassa, ya yi mamarsa, duk ya halatta da mata ya halatta sa. Amma sai ka gane cewa wannan fa idan na siyar masa wannan kayan shi zai sa, to kai ma ka siyar masa ya zama haram. Mun ji wannan? Sannan idan akwai bawa al'amrat, bawa amrat shine bawa wanda yayi kama da na mata, na mata hakan nan, tafiya sai irin na mata, rangwada kaza kaza, bawa ne amma gashi nan cib kaman mata. To idan wani ya zo yana neman bawa, sai ce ina neman bawa amma ina neman bawa amrat ne, amrat nake nema, ban na san bawa gabjeje hakan nan wanda zai ma aikin gona, ni ba aikin gona nake so, ina da wani uzuri da bawan. Sai ga ya matsa cewa sai amrat yake so. To in kana da bawa amrat kar ka siyar masa, dan zai yi wa in ya saida shi je luwaɗi da shi, in ka sayar masa yi luwaɗi, to sai aka haramta maka siyar masa. Sannan kana da kayan ƙwaya, sai kaga wani ya zo daga Bakasi, sai ya ce maka ba ka gane ba ko? Ya ce ai can angon mu Bakasi muke, mu ne masu yin wannan dafe-dafen nan da ake shan a bakwarya, dala ina son dawa ne. Zai yi dawan nan ya zama abinci zai ba, kuma zai zama mai zai yi burkutu. To yanzu malamai suka ce kai ka saida masa haram, ba a yadda ba. Mun gano sannan saboda kar ka siyar masa ya zama yayi giya. Sheikh Muhammad ibn Jamra yake cewa wannan hadisi yana nuna mana girman iyaye. Shi yasa a cikin An-Nawawi a cikin Sharhin Sahih Muslim juz'i na farko shafi 333 ya ce duk wanda ya sabbaba wani abu to daidai yake da a jingina masa wannan abin kawai. Shi yasa kake ganin ba a taba kaddata shugabanni. Wannan kwaltar ni na yi, eh, ko mu muka yi, airport ɗin nan ai ni na yi shi, wannan ginin ai ni na yi shi. In ka sabbaba yin abu daidai yake da kace kai ba kai ƙarya ba a musulunci. An gane? Eh, mutum ne bai da mata, sai ka ɗauki ƙanwar matarka ko ƙanwarka ko ƴarka ko ka ɗalibarka sai ka haɗa sai aure ta, sai ka ce ai ni na aurawa ne matarsa, amma ba ka wani alwali ba, ka biya sadaki ba, ba ka kayan aure ba. Eh, sai ka ce ai ni na aura masa matarsa, babu laifi, saboda in ka zama sababin abu yun sabu ilaika khairan wa in kana khairan wa in kana sharran, kaida ce. Eh fa Masalu Semin a cikin shirin sai Muslim juzu na farko shafi 215 ya ce shi sababi ana gudanar da shi ne a kowane ɓangare akan daidai yake da tabshir. In na sabbaba abu, yanzu kaga a nan ka sabbaba abu daidai yake da kai mubashara, kai sabab ka sababo kisa daidai yake da kai kisa ba, kai ka sababa zagi daidai yake da kai zagi. Haka ya ce to a ko ina ne wannan ƙa'idar? Sai ya ce a'a, akwai inda musabbab yake ɗaukan aikin mubashar, akwai inda musabbab yake tsayawa matsayin sanan musabbab, mubashar matsayin sanan mubashar. Mama ta koro yaro a gida, mai mota ya bige shi, mai mota ne ya kisa, yana da dama ya kauce, yana da dama ya yi wa, yana da dama ya waye. Amma sai ta ɗauko yaron, kukula, sai ta wullo shi. Kana zuwa fa ta ɗauko yaro sai ta wullo shi, kana da control nan? Babu. To yanzu babu ruwanka. In yaron ya faɗi ya furfurfur ya mutu, ya ce wannan fa, ta ce ɗana ne, ɗana ne, sai ya ce to Allah ya ji kanshi, gashi a ji a mai sira ko mota ta kuma ta ɓaci, ban 10,000 jijin falbita, sai rigo 10 ta baka, sai ka ki ka tafi, babu abin da yake kanka. Ita ce musabbab, ita ce mubashir a lokaci guda. Barakallahu fikum. Mun gano na kuwa. Sannan Akwai lokacin da kuma case yake komawa kan mubashar ya bar kan musabbab. Mutum ne alƙali aka kawo masa case. Shi alƙalin ya sani, alƙali bai san cewa wannan mutumin zalunta sa aka yi ba, amma kai mai kisa a kotu ka sani tabbas cewa wannan mutumin bai laifin ba, zaluntar sa aka yi. Ku gane wannan sar. Sai alƙali ya samu duk abin da alƙali zai bincika ya gama bincika, amma kai ka san asalin abin, sai ka ɗauka ka je ka kashe. Yanzu waye a nan da kesin kisa? Mubashir da kesin kisa, mun gane? Babu alƙali. Alƙali ya sani zalunci aka yi, aka ba shi kuɗi aka ce so muke kashe mana wani. Alƙali ya sani, shi wanda ya kisa bai sani ba. Yanzu waye da kes? Musabbab. Shaidu suka zo suka ba da shaida ta ƙarya, ta zalunci ta ƙarya. Alƙali ya gina akan shaidar su, mubashir ya gina akan shaidar su. Aka ce wallahi alƙali wani shi kashe wani, mutum 10 suka dafa Qur'ani suka yi rantsuwa wallahi billahi tallahi. Alƙali ya rubuta sunan sa ya yadda. Alƙali yanzu a nan is free ba? Abin da ya kamata ya aiki da shi ya ɗauka na shaidu ba? Sai ya ba wa mai kisa ya je kisa. Alƙali musabbab, mai kisa mubashar, dukkan su biyu yanzu a nan kes baya hannunsu, laifi bai kansu, yana kan waye? Shaidu. Ya bar kan musabbab, ya bar kan mubashar. Na taɓa faɗa kuma idan ya zama mubashar laisa mukallafan, kes ɗin yana reversing ya kuma kan waye? Musabbab. Kai ne kare, ka san wannan karen mahaukacin kare ne yana kashe mutum, ko ka ɗauki mutum ka wurga cikin ɗakin damusa, sai damusa ta kashe. Yanzu saboda damusa laisa mukallaf, kare laisa mukallafan, yanzu kesin zai reversing ya bar kan mubashir da kuma kan waye? Musabbab, ko da yana da gaskiya fa. Saboda me yasa al-mubashir laisa mukallafan? Ko aka wurga ka wajen mahaukaci sai ya kashe, fa innahu laisa mukallafan. Mun ga yana kawai din? Allah ya dace da mu. Hadisi na 58. Babi na 40, babu man mata la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna. Babin dukkan wanda ya mutu bai wa Allah shirka to ya riga ya shiga aljanna. Hadisi Abdullah ibn Mas'ud qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man mata yushrik billahi shay'an dakhala an-nara. Annabi ya ce duk wanda ya mutu yana wa Allah shirka ya riga ya shiga wuta. Qultu ana, Abdullah dan Mas'ud ya ce ni kuma sai na ce man mata la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna. Kenan wannan a ƙa'idar hadisi shi ake ce mafhumul mukhalafa. Akwai mafhumul muwafaqa, akwai mafhumul mukhalafa. Mafhum na zahirin hadisi, mafhumul muwafaqa a nan shine man mata yushrik billahi shay'an dakhala nara, duk wanda ya mutu na Allah shirka ya shiga wuta. Wannan mafhum ne na zahirin hadisi, mafhumul muwafaqa. Idan ka bankar hadisin arbas to shine mafhumul mukhalafa. To in muka juya hadisin ya za mu fahimce shi? Kenan fa za mu fahimci cewa duk wanda ya mutu kenan bai wa Allah shirka, shi kuma ina ne kishiyar aljanna? Wuta. To ya shiga aljanna shi kuma. Mun gane? A ruwayar Amash dake cikin Sahih Muslim ya ce man mata yad'u min dunillahi niddan, duk wanda ya mutu yana kiran wani abin bauta kuma bayan Allah, da kalan nari ya shiga wuta. Akwai ruwayar Muslim hadisi na 94, Jabir dan Abdullahi al-Ansari. Kaga yanzu a nan ruwayar dan Mas'ud ce. Dan Mas'ud sai ya ce ga abin da iya manzo Allah ya faɗa, ni kuma sai na ce. Mun gane? Wannan shi ake cewa idraji a babin hadisi ba al-idraj. To amma ruwayar Jabir tana Muslim. Ila ya Rasulullahi man al-mujibat, aka ce ya manzo Allah wai menene abubuwa guda biyu suke wajabtar da shiga aljanna da shiga wuta? Menene su guda biyu? Qala, manzala sai ce man mata la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna, duk wanda ya mutu bai wa Allah shirka da komai ya shiga aljanna. Wa man mata yushrik billahi shay'an dakhala nara, duk wanda ya mutu kuma yana Allah shirka da wani abu ya riga ya shiga wuta. Kenan kaga ruwayar Jabir ta fassara maka idraji da shi dan Mas'ud yayi, kenan lahu wajhun. Mun gane? To amma malamai sai suka ce to ya za mu haɗe tsakanin ruwayar da ke cikin Sahih Bukhari, wannan da ke cikin Lu'lu'ul Marjan, da ruwayar da ke cikin Sahih Muslim? Sai malamai suka ce Ibn Mas'ud, wacce ruwaya da na kawo yanzu wadda ta haɗa cases guda biyu na shiga aljanna da shiga wata, ruwayar Jabir ce. Wannan kuma da ke cikin Sahihain ruwayar dan Mas'ud ce. Sai malamai suka ce zai yi shi Abdullahi dan Mas'udu sami'a lafzaini min Rasulillah, ya ji lafazi guda biyun daga bakin Annabi, amma sai ya riga ya san cewa in ya ɗauko magana ɗaya ta manzon Allah ya faɗa, ɗayar ko shi ya faɗe ta ma daidai yake, tunda kai ma za ka gane, ba sai ya ƙara ci Annabi ya can ba. Ta ki ma? To mun gane sannan kuwa? 59. Hadith Abi Zar. Abi Zar yake cewa qala Rasulullah, Annabi ya ce atani atin. A ruwayar, akwai ruwayar da ke cikin Sahih Bukhari daga Al-Ismaili yake cewa atani Jibrilu ne. Mai zuwa min daga Allah shi malaika Jibril ya zo min Min rabbi, daga wajen ubangiji na, fa akhbarani, sai bani labari cewa, aw qala basharani, ko min albishir, annahu man mata min ummati, duk wanda ya mutu cikin al'ummata. Anan malamai suka ce wace irin umma? Al'umma kala nawa muke da shi? Wa ummatud da'awa, azzama Allahu ajrak. Akwai ummatul ijaba, akwai ummatud da'awa. Al'ummatud da'awa, duk wanda ya ji kiran manzo Allah ummatud da'awa ne. An gane? Ya ayyuhal muzammil qum, mudaththir ne ko? Yau mudaththir qum fa anzir, tashi kai gargaɗi. Yanzu duk wanda ya ji to ya zama ummatud da'awa. An kira ka kaji, ba ka da uzuri gaban Allah. Me yasa baka ansa ba? Yanzu wani laifin ka ne. Ummatul ijaba su ne wadda su suka ansa. To yanzu nan ummati da manzo Allah yake nufi shine ummatul ijaba, wadda suka musulunta suka ansa kiransa. La yushrik billahi shay'an dakhala aljanna, bai wa Allah shirka da komai, to ya riga ya shiga aljanna. Qultu, Abi Zar ya ce sai na ce, wa in zana wa in saraka, ya manzo Allah, koda yayi zina, koda yayi sata? Qala wa in zana wa in saraka. Annabi ya ce ya shiga aljanna. Jabiru, Abi Zar ya shiga aljanna ko yayi zina ko yayi sata. Hadisi na 60, hadisi Abi Zar. Qala, Abi Zar yake cewa ataitu nabiyya wa alaihi thawbun abyadun wa huwa na'im. Abi Zar ya ce na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam tare da shi a kun farin tufafi fararai, yana bacci. Thumma ataitu huwa qad istayqaza. Yace da na koma na dawo, kaga ladabi fa. Annabi yana bacci, dan yana da uzuri bacci, ya manzo Allah, tashi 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 tashi. Eh, yarinta akwai daɗi fa, yarinta ba. Akwai wani yaro da yanzu samu mamashi tana bacci, ya da a makaranta yana jin yunwa, tana bacci yana tsaye, da yunwa ta dame shi yana gaba zai tsugunna ba, sai mata haka da kafa, mama mama tuna. Da shi ne zaka bige da kafa, yace ba zan iya sunkuya bane. To za ka mai ba dole ka bashi uzuri ba. Ga yarinta ga yunwa, barakallahu fi ka gane hausar, ga yarinta ga yunwa. Eh, to dai tafi sai dawo. Faqala, yace sai manzo Allah yace min ma min abdin, ba za a taɓa samun wani bawa cikin bayin Allah, qala la ilaha illallah, yace babu abin bauta da gaskiya sai Allah ba, thumma mata ala zalika, sannan ya mutu kan wannan kalmar, yana mai gaskata ta, mai aiki da abin da kalmar ta kunsa, illa da kal aljanna. Mazala ce face sai ya riga ya shiga aljanna. Qultu, Abi Zar yace sai nace wa in zana wa in saraka. Yace ya manzo Allah, ko yayi sace sace ko yayi zinace zinace? Qala wa in zana wa in saraka. Annabi yace eh, ko yayi sace sace ko yayi zinace zinace. Qultu wa in zana wa in saraka. Yace ya manzo Allah, ko yayi zina ko yayi sace sace? Qala wa in zana wa in saraka. Annabi ce ko yayi zina yayi sata sai ya shiga aljanna. Qultu wa in zana wa in saraka. Nace ya manzon Allah, ko yayi zina ko yayi sata? Qala wa in zana wa in saraka. Annabi ce ƙwarai, ko yayi zina ko yayi sata ya riga ya shiga aljanna, ala ragami an fi Abizar, ko da Abizar baya so. Wa kana Abu Zar idza haddasa bi hadha qala, Abi Zar in yazo ya bada labarin wannan hadisi sai ya ce wa in ragami an fi Abizar, ikon Allah, ko da fa Abizar baya so sai ya shiga aljanna. Kaga wannan hadisin malamai suka ce da shi da hadisin mutumin da ya kashe mutum 99 ya cika ce da mutum na 100, su ne hadisan da murji'a suka masa mummunan fahimta suka zama to ahlin raja'i. Kuma idan ka samu ahli suna dan tabargaza, wannan ne hadisansa yayi tabargazar sai ce a gashi manzo Allah ya ce mutum ya kashe 100, gashi ya ce wa in zana wa in saraka, ni cikakken mumini ne, ba abin da zai hada da mutum. Manzo Allah ya ce ko na yi zina ko na yi sata, wa in zana wa in saraka. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juzi na farko shafi 178 yace hadal hadisi min hadisi raja'i allati afda ila irtikali alaiha bi ba'd al-jahla ila iqdami al-mubiqat. Wannan hadisin ya sa wasu daga cikin mutane jahilai da basu fahimci nassosin shari'a ba suka afka wa laifuffuka ma Allah. In ka masa magana ya ce a ga hadisin manzo Allah ya ce ko na yi zina ko na yi sata ina shiga aljanna, ai kawai daga duniya sai Kaduna, ba matsala. Ni dai kawai ƙoƙarin da zan yi shine imani na da ikon Allah ba zai tabu ba, zan daure, ba zan yi riya ba, zan yi suma ba. Amma irin haka wani taɓa gaya fa, yace malam Duk laifin da zan yi, in Allah da zan shiga aljanna. Sai me yasa? Yace ga hadisin Abu Zarru. Nace eh, ƙwarai ko ga hadisin Abu Zarru. Lalle walaysa huwa ala zahirihi. Ibn Hajar ya ce hadisin yadda ka karanta shi akan ba haka yake ba. Fa inal qawaid istaqarat ala anna huququl adamiyina, ka'idoji na shari'a sun tabbatar da haƙoƙin ɗan adam la tasqutu bi mujarrad al-maut ala al-iman, ba su faɗuwa wai dan ka mutu da imani. Eh mana, ba su faɗuwa wai dan ka mutu da imani ba, ba sa faɗuwa. Walakin la yalzamu min adami suqudi an la yattakila Allahu biha amman yuridu an yadkhulahu al-janna. Amma duk da akwai haƙoƙin ɗan adam, wannan kuma bai iya hana Allah ya shigar da kai aljanna. Shi yasa malamai suka ce me manzo Allah yake nufi da yake cewa dakhalal janna, dakhalal janna, dakhalal janna? Malamai suka ce ba'da ma ya qau fil azabi, bayan an masa azaba gwargwadon laifinsa zai shiga aljanna. Abinda manzo Allah yake nufi shine ba zai dawwama a wuta ba, ko mun daren dadewa ne zai shiga. Abinda manzo Allah yake so ka gane a hadisin fa shine annal kaba'ir la taslibu ismul iman, shi manyan laifi bai cire maka sunan imani. Shine mahallin shahid na hadisin. Shi laifi, zinanka, satanka bai cire ka daga imani, babu. Sannan bai kai ka zuwa ga zama arni, babu. Mun gano nasar kuwa? Shine mahallin shahid na hadisin. Duk zunubinka, duk tabargazarka, ba a yadda mutum ya ce maka arni ba, ba a yadda ba. Sai da ce maka mumini mai sabo ko fasiki, khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'a, kai wannan. Idan kuma Allah ya so, in dai haƙƙinka tsakaninka kai da Allah ne, kun gane? Kaman zinan, banda sata, sata haƙƙin adami ne ko banda ita. Zinan, Ubangiji in ya so sai ya ce to na yafe maka wannan haƙƙi ne, ni da kai na wani wannan haƙƙin na yafe maka, in dai ba haƙƙin mutane sai ka shiga aljanna. In akwai haƙƙin mutane na sata fa, hadisin muflis, manzala ya ce ya ci bi salatin wa saumin wa sadaqa wa zakka, a cikin mumini ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga aikin hajji, ga komai da komai cip cip. Amma annabi ta wa ƙarshe ta mahaza wa kalma da haza wa daraba haza wa qazafa haza, haƙoƙin mutane. Manzo Allah ya ce Allah ba zai bari, za a dinga ɗebowa ana biyan su, ana biyan su, ana biyan su. Idan ladan sai kare, sai a ɗebo zunuban su kuma a lafta masa, sai a ja shi zuwa wuta. In ya zauna a wuta aka ƙona shi gwargwadon laifin, sai Allah ya ce to huto, sai ya fito. Sai a ce je ka shiga aljanna, ya ce to Allah, sai ya tafi. Amma dai kaga an sauke haƙoƙin mutane, an sauke haƙoƙin Allah. Abinda manzo Allah yake da kala din ba wai zai shiga a tawagar farko ba, bayan an masa azaba zai zo ya shiga, ko da ba zai dawoma a wuta ba kamar da kafiri zai dawoma cikin wuta. In ka kula a nan akwai abu da wani zai fahimtar cewa Abu Zar kaman bai tarbiyya ba, ko wani zai fahimtar haka idan kana da tunani mara kyau. Eh, yayi ta maimaita manzo Allah tambaya, wa in zana wa in saraka, nabi ce wa in zana wa in saraka, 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 wa in zana wa in saraka. Kun kula yayi ta maimaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya. Amma Salih Usaimin a cikin sharhin sai juzu na farko shafin 222 ya ce muna da al-mu'arada, muraja'a, ka faɗa in sake tambaya, ka faɗa in sake. Muna kala biyu a musulunci, akwai muraja'a lil mu'arada, akwai muraja'a lit ta'kid. Ka faɗa in ce wani abin nan haka ne, ce eh ƙwarai. Akwai wanda ina faɗa daga jin tambayar nake ka san ban yadda ba ne, ko akwai ba shi wannan, sai ka ce to billahi alazim wani abin nake faɗa gaskiya ne. Yanzu kaga a nan yana buƙatar rantsuwa ne. Akwai wanda kuma shi mai tambayar ka yana neman tabbaci ne, kai ka san ba kare ta kai ke so yi ba, amma yana neman tabbaci ne. Wannan malamai suka ce babu laifi, saboda Annabi Zakariya sun yi haka da Allah cikin sura Al-Imran aya ta 40 zuwa ta 41. Wace aya ce? 40 zuwa 41 Ali Imran. Barakallahu fik. Rabbi anna yakunu li waladun wa qad balagani al-kibar wa imraati. Yace ya Allah, ta yaya zan yi samu da alhali gashi girma ya same ni? Matsala ta farko ba. Matsala ta biyu, ga kuma mata ta bakarara ce. Qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Malaika sai ce to ya Zakariya, haka Allah yake abin sa, in ya ga dama kawai zai abu ne.
Qala kadhalika, Annabi Zakariya sai ya ce qala rabbi ij'al li. Kun kula yanzu na mu'arada ko ta'kid? Ta'kid mana. Annabi Zakariya yana so ya samu tabbacin abin ne, ba wai yana wai jayayya da Allah cewa bai yadda ba ne. A'a, ya Allah, to sanya mun wata alama da in na gani kawai na san matata tana da ciki. Qala ayatuka alla tukallima an-nas thalathata ayyamin illa ramza. Yace to kai kwana 3 ba za ka dinga yin magana da mutane ba sai ishara. Yana ji ga bakin ma bai sai magana ba. An dole bakin ba abin da zai, kuma ga bakin ko ba kurma ba ne amma ba magana. Yanzu ganin wannan abin ya faru, abin da kaga da baki na yanzu kawai a gana shi na kasa magana, ba rashin lafiya ba komai ba. Idan wannan wata alama ce da ke nuna abin da kaman ba zai yi ba ashe zai yi. To suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Abizar ba wai ya masa muraja'a lil mu'arada ba ne, a'a muraja'a ce lit ta'kid. Wannan suka ce halali ne, babu lifi, ya halatta a musulunci kai muraja'a da komin girman mutum lit ta'kid. Saboda gashi Annabi Zakariya yayi muraja'a da Allah mai sarki. Annabi Musa ne ba wanda yake cewa rabbi arini kaifa, Ibrahim ne, astaghfirullah, Annabi Ibrahim sai na kasa nutsuwa. Rabbi arini kaifa tuhil mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi, qala fa khudh arba'atan min at-tayri fasirhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma. Kaga yanzu wannan magar da suke da Allah litakir ko lil mu'arada, ta so yake gani yadda ake raya mace, yana so ya gani tabbas tabbas a gaban idansa ya gani, ta'kid yake so. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.
Musa alaihi salam ayatin da ya Ubangiji ina so in ganka.
Qala lan tarani walakin yawwa shi ma ga ta'kid ne ana iya yi, walakin Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.